Kashi na 11. Jidda ta dake zuciyarta wajen baiwa 'yar Mustapha lokacinta a ranar. Kulawa take bashi kamar yadda shi ma yake ɗarɗar da ita, na ganin ya kauce duk wata hanya da za ta saka ya ɓata wa jaddansa. Washe garin ranar da Uwani za ta karɓi girki, tun da sassafe aka tashi aka shiga kicin. Abinka da wanda bai saba shiga kicin ya yi girki ba, sai dai a yi mata a kawo mata ta ci kawai. Duk sai ta rasa yadda za ta yi, bata san inda za ta fara ba. Sai ta kunna gas ta ɗora ruwan zafi, ta san dole dai da su ake haɗa ci. Ta sa yatsanta a baki tana tunani, ai ta ga kamar ruwan tea ɗin suna da kayan haɗi ma, har da masu ƙanshi a ciki. To menene ake sakawa bayan Lipton? Ita abin kunya ne yanzu ta je gun Jidda ta tambaye ta, ai za ta rena mata wayo, musamman da ta tuna sanda suna gida. Jidda ta taɓa yi mata faɗa akan ta daina kwanciya kawai, ta rinka zuwa suna aikin abinci tare yadda za su iya, amma ta ƙi. Ita a ganin ta ta fi ƙarfin shiga kicin. Banan ta faɗo mata a zuciya, ta nufi sashen masu aiki. "Yauwa Banan, zo mu je ki taya ni girki dan Allah." Ta faɗa cikin murmushi tana kallon Banan tunda ita ke nema. "Anti Uwani, kaina yake min ciwo tun jiya, ki yi haƙuri." Masu aiki dan suna ciwon kai shikenan ba za su yi aiki ba ne ko me? Kada ki ɓata min lokaci fa. Kallanta Banan ce tana faɗan, "Ana dole ne? Ai ba ke nake yi wa aiki ba. In haka ne ki samu taki mai aikin mana, ni Anti Jidda kaɗai nake ma aiki a gidan nan." Dana in ba ta yi da gaske ba, Banan ɗin ba za ta zo ba. Sai ta marar da tana rarrashin Banan ɗin dan kawai ta zo. Suna haka Jidda ta zo, jin abin da ke faruwa ya saka ta yi wa Banan ɗin magana akan ta je ta kama mata. A nan suka bar Jidda cikin masu aikinta. Cikin lokaci kankani suka gama komai. Wani aka yi wanka, wata doguwar riga ta saka, gabaki ɗaya ta matse ta, ta fito da surar jikinta. Ƙirjinta ma a sama duka a bayyane. Arama ya fara ganin ta, aikuwa da gudu ya je cikin gida yana kiran Jidda. "Momi, zo ki ga mamman Anti Uwani a waje." Kallonsa Jidda ta yi, ko kaɗan hankalinta bai bata sauraron abin da yake faɗa ba. "Kai kuma daga ina haka? Daddy ya tashi barci ne?" Ya gida kai yana kallon ta, tashi ta nufi cikin gida. "Laya Daddy, dubi mama Anti Uwani." A ya faɗa yana nuna wa El Mustapha lokacin da suke fitowa. Kallonta El Mustapha ya daga ƙasa har sama, sai ya ɗauke kansa. Dining ya nufa daidai lokacin da Jidda ta shigo tare da Arham. Idanunta akan na El Mustapha tana murmushi. Shi ma murmushin ya maida mata, Arham ya dubi El Mustapha. "Daddy, ka ga mama Anti Uwani?" Uwani ta dube shi a fusace, a ranta ta ce, "Za ka ci ubanka ne, bari na damƙe ka." Sai a lokacin Jidda ta kai kallonta ga Uwani. Ta kasa ɓoye mamakinta, wannan wace irin shiga ce Uwani ta yi? "Ni kam Uwani, da kin sauya wannan rigar," cewar Jidda, tana ƙoƙarin zama kusa da El Mustapha. "Saboda ni?" Uwani ta tambaya tana kallonta cikin harara. "Saboda ‘'ya'yana ba su saba ganin wannan haukar ba. Kin ga sai magana suke yi, ai kada a lalata min tarbiyyar yara. Su taso suna saba wa iyayensu. Sai ki kau da idanunsu daga kallon jikina. Amma ni da gidan mijina ba za a zaɓa min kayan da zan saka na yi masa kwalliya ba. Ke idan ba kya masa, ni kin ga ina yi. Ta yaya aka yi kika san bana masa? Dole sai na fito na nuna wa kowa ne ko kuma sai na faɗa? Macen da bata da sirrin kanta ballagaza ce. Macen da ke bayyana sirrin mijinta wawuya ce. Macen da za ta nuna wa duniya mijinta ya kwanta da ita ba kunya a tare da ita, jahila ce. Idan kwalliya zaki masa, ki yi daga ke sai shi, amma ba irin wannan gidan da aka haɗa da iyali ba. So Aisha, a je a canza kaya. Ba na son ‘'ya'yana suna kallon abin da ya haramta a gare su, kada su je suna leƙen na wasu." Wani za ta yi magana cikin tsiwa, 'Yar Mustapha ya katse ta cikin fushi. "Get out please. Yanzu Honey ni kake wulaƙanta a gaban matarka da 'ya'yanka? Menene laifina don na maka kwalliya? Saboda na faranta maka ne na samu lada." Ya ce, "Baki ji ba kenan, ba za ki je ki canza kayan ba?" Uwan ta fice a fusace, bata yi magana ba. Bata fito ba sai ta tabbatar ya bar gidan, sai da rigar ta fito. Aryan na ganin ta yayi ɗakin mamansa da gudu yana faɗin, "Mommy, zo ki gani bata cire ba, akwai mamanta a waje. Sai na faɗa wa Daddy," Arham ya faɗa yana kallon ta. Bugu ta kai masa haɗe da ƙara buge masa baki. Ya saki kuka haɗe da nufar ɗakin Jidda. Bayan sa ta tana faɗin, "Uwar ma ciki nake da ita, ko ita zan iya duka a gidan nan. Mommy, Anti Uwani ta da ke ni a nan da baki." "An da ke kan ko akwai uban da zai rama maka ne?" "Babu shi." Jidda ta faɗa tana kallon ta. "Saboda mai ɗankin da ki yaron ki a rama masu?" Ta dubi twins. "Ku ba Anti Uwani haƙuri, ku zo kun ji ko? Anti Uwani, ki yi haƙuri," suka faɗa lokaci ɗaya kafin su nufi Jidda. Uwani ta ji haushi, ta so Jidda ta tanka mata ne, ta mata dukan tsiya. Me yasa Jidda ta cika sanyin zuciya da haƙuri ne? Ita wallahi yanzu ko kunya da nauyinta ba ta ji. Kallon kishiya take mata wacce ba su taɓa sanin juna ba, sai zaman aure da ya haɗa su. Na zo yin mutum gargaɗi akan a daina saka min ido a al'amurana. Wallahi komai zan iya ma mutum a gidan nan. Babu wata dangantaka ko zumunci tsakanina da kowa a gidan nan.
Sai zaman kishi ne. Ehe. Ta fice. Jidda ta bakinta kawai ta dubi Arham, har lokacin hawaye yake. Ta ja dogon hancinsa tana marmashi. "My boy, babu jarumta ko? Duka kake ma kuka? Babu ruwanku da anti Uwani da kayan da take sakawa. Share hawayenka, kuma kar na ji an gaya wa Daddy, ka ji ko?" "Ni dai Mommy, sai na gaya masa anti Uwani ta daki Arham yayi kuka." Cewar Aryan yana tunzuro baki. "Ku yi haƙuri, ba za ta ƙara dukan kuwa ba. In ma ta ƙara, ni zan rama muku. Back to our lesson. Kowa ya ɗauko na yi masa makin na ga ya fi ƙoƙari." Suka fita da gudu. Bata jima da sallah mai sallah ba, El Mustapha ya shigo. "Yauwa, ba sai kin cire hijab ɗin ba. Ki zo za mu je ku gaida mama, ba ta lafiya." Sun fito, Uwani sai tunzura tunzura take yi. Allah ya gani ba ta yi niyyar zuwa ba. Ita ina ruwanta da mamansa da za ta je gaida shi, ba ta da lafiya? Gidan gaba ta shiga ita tana faɗin ai girkin ta ne, ita za ta zauna da mijinta. Murmushi kawai Jidda ta ta shiga baya tare da twins ɗinta. El Mustapha ko kallon inda take bai ba. Yaran da gudu suka nufi mama, sun kwana 2 ba su je ba, sai murna suke yi. Ita ma sosai ta ji daɗin ganin su har da yayyen El Mustapha, mata duka sun zo dubinta. Jidda ta gaida su kafin ta nufi mama tana yi mata ya jiki. Wani kuwa gefe ta ja tunga tana faɗin, "Ina wunin ku?" Suka amsa babu yabo babu fallasa. Musamman sun san Uwani a gidan Jidda ba su jituwa da ita, sai gashi ta zo ta auri ƙanin su, inda suka ƙara jin tsanar ta kenan. El Mustapha ta kai ce rufe sa, ko ya jiki ba za ta iya wa mahaifiyarsa ba ne? Mama ma kallonta kawai take yi tana Allah ya wadarai a zuciyarta. Ɗakin sai fira ake da dariya, banda Uwani da ke cika tana batsiya, ita matar AIG. Sun jima sosai, ganin dare yayi, twins har sun yi barci ya saka suka fito. Abincin da ta yi ranar kin ci ya ji ya ƙara tsanar yarinyar, tunda ba za ta iya girmama iyayensa da 'yan uwansa ba. Juice kawai ya sha, abinda bai sani ba, Uwani ta saka pills a ciki. Sanda ya fara jin feeling sai ga Uwani an sha kwalliya cikin wata farar night gown, ta yi kyau kam. Kallanta kawai El Mustapha, wannan karan abin bai yi ƙarfi kamar wancan ba. "Me kike min a ɗaki?" "Honey, kada fa kace duk ranar girki na na zo mu riƙa kwanciya tare. Na yi missing ɗinka kwana biyun nan, haƙuri kawai nake yi." Kallanta yake da idanunsa da suka rikide, zallar sha'awa ce a jiki. Sai ya fara ganin ta kamar jiddansa. Uwan ta zo tana shafa jikinsa, ƙirjinsa har cikin kansa. Hannu ya sanya ya rungumo ta yana kissing ɗinta. Hancin sai ya kai daidai wuyanta yana shakar ƙamshin jikinta. Uwani da kanta take cire kayan jikinta yanda za ta ji daɗin abin. Tsira mata ido yana kallon ta lokacin take ƙoƙarin cusa harshenta a cikin bakinsa. Ya kau da kansa gefe. Kamar wanda aka tsikara ya miƙe zumbar ya bar ɗakin. Takaici kamar zai kashe Uwani, har da zagin sa a bayyane. Sai da ta fara jin daɗin abin zai guje ta, ita ta rasa gane wani irin turare ne wannan yake amfani da shi mai daɗi. Ta fito ɗakin bayan ta rufe jikinta, kallon ƙofar ɗakin Jidda take yi. Kambu, ni za a kai wata kwana na? Bala'i, wannan ma'aicin amana ne, wallahi ba zan yarda ba. Kamar a mafarki Jidda ta ji ana shafar jikinta. Ta buɗe idanuwanta a hankali, ba za ta iya ganin sa ba saboda duhun ɗakin. Ƙamshin turarensa ta ji ta gane shi. Ta riƙe hannuwansa da sauri lokacin da yake ƙoƙarin cusa su a cikin rigarta. "Kai kuma yaushe ka fara shige ni?" Bai yi magana ba. Sai ta fara ƙoƙarin janye jikinta. Cikin muryar raɗa-raɗa a kunnuwanta yake magana. "Let me please, Jidda. I can't control myself. Ban san me yasa ba. Me ya samu Uwani ne? Ko ka manta girkin ta ne?" "I know, Jidda, bana son Uwani. I don't want anything from her. She can't satisfy me. Idan kai haka baka kyauta ba. Ka ɗauko kwananta ka kawo min ba tare da amincewarta ba. Mun ci amana ta kenan. Ni ma ba zan so a yi min hakan ba. Yaushe ka dawo haka, El Mustapha? Yaushe sha'awa ta fara mai da kai haka? You can't control yourself? Why? Ko dai wani abin ka je ka sha ne?" "Ni ma ban sani ba, Jidda. Please help me, kada ki guje ni." "Ni ba zan iya ba," ta faɗa a fusace bayan ta juya masa baya. "Shikenan Jidda, ki bar na mutu sai ki huta." Yayi zaune ya dafe kansa da hannuwansa duka biyu. Ɗakin har wani juya masa yake. Haka ya ji marasa ta fara ciwo. Ya juya yana kallon Jidda a karo na biyu. Ji yake kamar ya kama ta ya mata ko ta ƙarfi ce, amma he can't, ba zai iya ma Jidda hakan ba. "Jidda, ba kya tausayi na yanzu? Kin san me nake ji kuwa? Tunda nake da ke bai taɓa juya min baya ba sai yau. Why, Jidda?" Muryarsa ta fara rawa kamar zai yi kuka, ita kanta da ke kwance ƙarfin hali kawai take, amma tausayinsa ya cika zuciyarta. Bata jiyo ba har ta ji ya kwanta a bayanta. Tana jin fitar numfashinsa da sauri da sauri. Ta matsa kaɗan kafin ta jiyo tana kallonsa. "Ka sani saboda son ka ba zai sa na cutar da waccan ba. Allah zai kama ni da laifi. Saboda me ba za ka je gare ta ba?" Wata dabara ta faɗo masa nan take a zuciyarsa, da ƙyar ya iya magana. "Na yarda ki je yanzu ki tambaye ta ki ji.
Period take yi Jidda. Ita ce ta amince min fa. Ita uwa nan? Ta tambaya cikin mamaki. Ya gyada kansa bai da ta ƙara magana ba, ya fisgo ta ya matse ta sosai a jikinsa. Washe garin ranar bai bar ɗakin ba sai da Jidda ta gaya masa cikin da take ɗauke da shi. Are you serious? Ya tambaya cikin tsananin mamaki. Ta da kai tana kallon sa da murmushi a fuskarta. Jidda na, ba haƙuri, kin ɗora min auren da bana so saboda 'ya'ya. Yau gashi Allah ya baki bai bata ba. Me kenan? Ni kam kin cuci rayuwata. Na haɗa ni da waccan matar. Talaka ta hancinsa tana dariya. Dama can matar ka ce, believe me. Ni ce sanadi, amma uwan tana cikin ƙaddararka. Ka daina cewa na cuce ka. Mijina, ni kaina na cuci kaina. Na yi nadamar aurenka da uwa ne. Ya juya yana faɗin, zuwan goya ki Jiddana. Na nuna miki farin ciki na akan wannan cikin. Ina maraba da shi kuma ina tsananin ƙaunarsa kamar yadda nake son Jidda. Da sauri Jidda ta haye bayansa tana dariya. Ta sambace shi tana faɗin, Allah ya bar min kai mijina. Ina son ka El Mustapha. Uwani bata nuna wa Jidda komai a fuska ba, amma a zuciyarta ta bar wa kanta sani. Ko ni Fati ban da masaniya akan wannan. Bayan kwana 2, Jidda ta shirya za ta je gida ganin su Hajiya. Ta kwana 2 bata je ba. Sai ta tambayi Uwani ko za ta je? Ta ce ba zan je ba. In ma zan je ne ba tare da ke ba. Ni da iyayena a nuna min an fi son wata bare da ni. Ni saboda me ma zan je na gansu? Mutanen da ba su farin ciki da ni, ba su farin ciki da aurena. Jidda ta ce shi yasa kika kasa ganin haske a rayuwar aurenki kuwa. Kin kasa gane inda mijinki ya dosa a kanki saboda iyayenki suna fushi da ke, kuma ke ba za ki je ki neme su gafara ba. Ta ya kike son rayuwar aurenki ta yi kyau? Oh, no wonder. Ashe ke ce kika nuna masa kada ya so ni, ya kula ni, saboda na ƙi na je na nemi gafarar iyayena. Ki gaya min, zagin su na yi ne? Dukan su na yi komi? Saboda me za su yi fushi da ni? Allah ya baki haƙuri uwa ne, ni ban isa na aibata ki a gurin mijinki ba, sai ma ƙoƙarin na gyara ki, na ga kun daidaita ni. Ki gyara ni yadda kike nufi yanzu a lalace nake? Ok, ke ce za ki gaya masa ya so ni? Gaskiya ni wannan rayuwar ta ishe ni. An ci amana ta. Ashe da gangan aka amince na aure sa a cutar da ni ba don tausayi na ba. Ni kuma yau Aisha sai na faɗa auren mijin Hajiya. Mijinta ce ko? Da an yi magana ya ce wani Jidda wayo jiddansa. Babu ko kunya har da wani Jidda Tilmisti. To wallahi ni ma na zama uwa na Tilmisti a gidan nan, ai ni ma matar shi ce. Marmashi kawai Jidda ta ita kam yanzu uwa ni tsoro take bata. Ta daina bata mamaki. Sai ka ce ba tare suka taso ba. Amma yanzu uwa ni rashin mutunci babu wanda ba ta yi mata. Yanzu dai ba za ki zo mu je ba? Eh, ba zan je ba. In kin je ina gaida su, idan kuma ba a so a maida min gaisuwa ta babu dole. Ina tashi zan je da kaina. Idan na biki ko an yi niyyar yafe mamma aka ganki sai a fasa. Gwanda na je ni kadai kuma kada a kulla mun wani munafurcin kuma. Jidda ta fice tana dariya. Kallon mahaukaciya take ma uwa ne a yanzu sam ba ta mata kallon masu hankali. A gurguje 5 month. Lokacin cikin Jidda yana cikin wata 7 sai yanzu yake fitowa. Haka halittar ta take, jikinta baya nuna girman ciki. Duk abin nan da ake a gidan uwani bata taba sanin Jidda na da ciki ba. Tunda ni El Mustapha ya bata jari ta fara business irin wanda Jidda ke yi before. Duk inda ta san Jidda na kai kaya can take kaiwa, ana siyewa. Jidda bata taɓa kula ta ba. Yanzu ba ta El Mustapha take yi ba, babu ruwanta da shi, ta kuɗinta take yi. Sai su kwana 5 ma bata saka Jidda a idanuwanta ba. Tun da safe za ta bar gidan tunda an bata mota ita ma. Za ta je gidan ƙawayenta, ba za ta dawo gidan ba sai lokacin dawowar El Mustapha. Kada ya zo gidan ba ta nan ne. Dalilin da yasa take dawowa. Babu ruwanta da kowa a gidan. Ta zama hajiya, ita kaɗai ke rayuwarta. El Mustapha ne kawai tun da safe a je a gaida shi. Idan ya dawo aiki a je a gaida shi. Shi ma dan ana son sa ne, wai da ko ganin ta ma ba zai yi ba. A lokacin saura wata 3 auren su ya ƙare da shi. Kuma tana sane ita kaɗai ta san abin da take sakawa a zuciyarta tare da Jamsi. Ranar da ta ga cikin Jidda sosai hankalinta ya tashi. Ta kasa ɓoye mamakinta. Anti Jidda, ciki ne da ke? Yaushe ma kika yi cikin? Jidda ma kallonta take da mamaki. In na yi ciki sai na gaya miki na yi ciki ne? Ko zan fito in faɗa wa duniya mijina ya kwanta da ni ya yi min ciki? Oh, ai ba abin faɗa ba ne ba, Allah ya baki haƙuri. Dama masu ciki sun fiye zafin rai. Ta sa kai ta fice. Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ta kira Jamsi ta gaya mata har da kukanta tana sharce majina. Ya aka yi ke baki cikin ba? Kin sa wasa ko? Bakin ce baki da lokacinsa ba? Ai ko za ki gani tana haifa masa yara, yana mutuwa ta tashi da dukiya, ke kuma zero. Ki gaya min ya zan yi. Ke ni fa na bi saurayi na za mu je America. Ko mahaifiyata bata sani ba, kin san za ta man bakin ciki ta hana ni zuwa. Ni kuma ban taɓa zuwa can ba, ba zan haƙura ba. Ki bari idan na dawo za a san yadda za a yi. Ashe ba ni kaɗai iyaye ke ma bakin ciki ba, har da ke. Ke dai bari kawai sai na dawo.
Ta tsinke wayar. Uwani ta kasa haƙura ranar da ƙyar ta ga ta yi barci tunda sassafe ta nufi asibiti a gwada ta idan ba ta da ciki. An yi test babu komai, negative ne, banda abin uwa ne, in ma akwai shi wata 5 ai za a sani. Da kukanta take kallon likita, wallahi yau sau biyu ya yi min ka ce ba ni da ciki kuma, amma ita gashi ana ta cikin ya fito, so kake na zama bora a cikin gida? Dan Allah laifin me na yi ma kai ma kake bakin ciki da ni? Abin ya daure masa kai, mamaki bayyana a fuskarsa. Ya ce abin da babu zan maki ƙaryar akwai ne? Ko sau dubu kika yi ba bi ba kuwa. Ina ruwana da ko sau nawa aka maki nema? To yanzu likita, bayan da za a yi ka samun cikin ne ya fito, an ce kuma likitoci suna yi. Dan Allah ka taimake ni, ko nawa ne zan biya, ni dai ka samun cikin yanzu. In gan shi da girma ya fito. Ka taimake ni likita, kada ka ban bakin ciki. To masu saurare, a nan za mu dakata.